الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أما بعد، ‘Yan uwa, insha Allah yau za mu yi takaitaccen bayani akan falalar kwanaki 10 na Zulhijja. Wato Zulhijja ita ce wata ta 12 a kalandar Musulunci, wato lunar calendar. Sannan kuma wannan wata tana daga cikin watanni na Ashhurul Hurum, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya lissafa su a Ƙur'ani. Ya faɗe su a cikin Suratu Tauba, wato ko Suratu Bara'a, aya ta 36. Shine yake cewa: "Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum." Arba'atun hurum, wato watanni ne da Allah ya haramta yaƙi a cikin su. Allah ya haramta yaƙi a cikin saboda watanni ne masu alfarma, kamar 1 ga watan da kuma 7 ga wata, 11 ga wata, da ita kuma 12 ga wata. 12 ga wata ita ce Zulhijja, kuma ita ce ta ƙarshe a kalandar Musulunci. Wannan wata tana da alfarma da yawa, wanda a cikinta ne Allah ya umarce mu da yin aikin hajji, wanda kuma aikin hajji tana daga cikin shika-shikan Musulunci guda biyar. Sannan a cikinta ne Allah ya gafarta wa kakanmu Annabi Adam a cikin watan Zulhijja. A cikinta ne Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'an Annabi Zakariya. Sannan kuma a cikinta Allah yakan kulle ƙofofin wuta a kwanaki 10 na wannan wata. Allah yakan amsa addu'o'i a cikin wannan wata. Saboda haka, ‘yan uwa, wannan wata ne mai alfarma. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa babu kwanaki da suka fi soyuwa a wajen Allah, ko kuma babu wani yini da ta fi soyuwa a wajen Allah kamar yini 10 na farkon Zulhijja. Yana cewa babu aiki da ya fi soyuwa ko kuma ya fi lada a wajen Allah kamar aikin da bawa zai yi a yini 10 na farkon wannan wata. Wato shi ne sahabbai da suka ji wannan magana suka tambaye, suka ce, "Ya Rasulullah, shin ko da a ce mutum ya fita jihadi ne saboda Allah?" Sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya amsa da cewa ko da a ce ya fita jihadi ne, sai dai idan bawa ya fita jihadi da dukkan dukiyansa sai ya dawo babu komai. Kaga wannan hadisi zai nuna ma falalar wannan wata. Saboda haka aiki a cikin wannan wata, aiki na alheri, yana da alfarma, yana da matuƙar lada sosai. Sannan kuma akwai ayyuka wanda ake so bawa ya sanya hankali a yin su, ba wai an ƙididdige su ba ne, a'a, yin kowane aikin alheri ana so, musamman aikin da ya shafe ka da bawa. Shi yasa sadaka na farko, ‘yan uwa, mu duba sadaka.